أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma insha Allah tabaraka ta'ala za mu tashi a babi na 17. A littafin da ke hannunmu na Muwaɗɗa na Imam Malik, bugun da ke hannunmu yanzu, mafiya akasarin mutane zan ce akalla, sai a buɗe shafi na 52 daidai. Shi ne zai baka babi na 17, babu man kama ba'adal itmam aw fir raka'ataini. Wato wani babi ne da yake mana bayani akan mutumin da ya miƙe bayan ya cika sallarsa ko kuma bayan ya raka'a biyu sai ya miƙe tsaye. Wannan babin zai mana bayani akan me zai yi. Ina fata an fahimta. Na'am. Na'am? Ban ji ba. Ka ɗaga murya ka, bana jin maganarka. Ok, ɗan saurara ko? To, shafi na 52. To na ce da ka dama bugun kala-kala ne. To akwai shafi na 55 kenan ko? Shi ne wannan. Ka gani? Babu man kama ba'adal itmam aw fi raka'atayn. Eh, akwai bambanci. Wannan zai zama 51 kenan. To akwai wanda nasu babu shafi na 51 ne, wasu kuma shafi na 52. Kan nan a ƙidayar hadisi za mu tashi hadisi na 216. Idan an buɗe sai mu fara. An buɗe? To, ba da uzu billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan hadisin ya ce haddathani Yahaya an Maliku an Ibn Shihabin. Na san dai kun san shi, shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihabin, an fi sansa da suna mai Az-Zuhuri. Shi ma fa tabi'i ne, dan yana ruwaya daga wajen Anas dan Maliku. Sannan wasu suka ce akwai ruwayarsa daga wajen Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, akwai wannan ruwayar. Kan nan ya rayu da Abu Huraira. Lokacin da Abu Huraira ya bar duniya bai wuce shekaru 9 ba. Ya rayu da wasu sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ruwayarsa da aka fi ɗauka babu ja ita ce ruwayar da ya rawaito daga wajen Anas ibn Malik. Da haka shi Imamu Zuhuri tabi'i ne, bi ma'ana ya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ya rawaito anil A'raj, sunan A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz. An gane? Abdurrahman ibn Hurmuz yana ɗaya daga cikin siƙatu tabi'in, kuma tabi'i ne babba wanda ya rasu a Iskandariya, Misira kenan ko a yanzu, a shekara ta 117 bayan hijiran manzon Allah a sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma an Abdullahi ibn Buhaina, daga Abdullahi ibn Buhaina. Buhaina mahaifiyarsa ce, kuma sunan mahaifiyar babansa ce. An gane? Eh, amma sunan babansa shine Maliku. Da haka in ka cire sunansa Abdullahi ibn Malik ba kai kuskure ba, amma an fi saninsa da Abdullahi ibn Buhaina. Babu laifi a jingina mutum da mahaifiyarsa. Ko yanzu ma ai kuna yi, sai a ce ɗan mai ƙosai ko yawwa ko ɗan mai koko. To duk irin waɗannan za ga an ce ɗan wanci, wannan babu laifi a ciki. Ina fata an fahimta. To abinda dai kawai yake laifi shine in mutum ya yi da'awar wani wanda ba mahaifinsa ba, kuma ya jingina sunansa zuwa gare shi, kamar yadda ya zo mana a hadisi na Sa'ad ibn Abi Waqqas, wani mazala ke cewa man da'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairi abihi fal jannatu alayhi haramun. Duk mutumin da zai da'awar wani babansa ne batun ya san ba mahaifinsa ba ne, to Allah Ubangiji ya haramta masa shiga aljanna. Shi kuma in mutum ya karanta Suratul Ahzabi zai ga bayanai filla filla inda Allah ke cewa ya rusa wannan maganar, ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Baka zuwa ka ɗauki mutum ka ce kai ɗanka ne, sai dai ka ce kamar ɗa ne a wuri na, wannan ba matsala. An gane me nake nufi?
Yau kuma ya danganta ga yaren da kake yi. In dai mutanen da kake wa magana ka ce ɗanka ne suka fahimci ma'anarka, ba kana nufin ɗan da ka haifa ba, kana nufin shekarunsa daidai ne da kai ka haife shi, to wannan bai zama laifi ba ga fahimta ta al'umma. Amma idan ka fito ka nuna ɗa ne na haihuwa ba tun baka haife shi ba, to shi kuma wannan akwai kuskure. Sai dai idan jikanka ne ko kuma kai ƙanin mahaifinsa ne. An gane? Domin an ce alkhalatu bi manzilatul ummi, ita kanwar uwa ko yayar uwa kamar uwa suke. Wasu suka ce kuma shi ma kanin uba ko wan uba shi ma zai ɗauki wannan kalmomi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To annahu qala, yake cewa shi Abdullahi ibn Buhaina, shi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kusan shekaru 50 bayan hijira shi ya bar duniya. Allah ya masa rasuwa. Yana da hadisai waɗanda ɗaya daga cikinsu wannan muke karantawa. Annahu qala, na cewa sallala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini, manzon Allah ya mana sallah raka'a biyu. A wata ruwa ya ce sallah ce ta azhar. Sun maƙama, kan nan ya miƙe daga raka'a guda biyu ɗin, falam yajlis, amma bai zauna ba. Kenan inda ya tashi ya kamata ya zauna bayan sallah raka'a biyu, manzala bai zauna ba. Faƙaman nasu ma'ahu, mutane suka miƙe tare da shi. Ina fata wannan hadisin Bukhari da Muslim sun rawato shi. Kan na akwai ruwayoyi na Abi Sa'id al-Khudri, akwai kuma ruwaya ta Uqbah ibn Amir wanda za ku same su a sauran littattafa. Ina fata an fahimta. A cikin wata ruwaya sallallahu alaihi wasallam sun mata tasbihi, kan nan kuma sai ya musu ishara da cewa su miƙe. Bayan manzon Allah ya miƙe da raka'a guda biyu. An gane? Su kamar tasbihi, shi ya ce su miƙe. Kada ku manta Mugira bin Shu'ba ya irin wannan, kamar hadisin da makaranta muku a baya. Shi ma Mugira bin Shu'ba ya miƙe a raka'a nawa? Biyu. Da ya miƙe a raka'a biyu, shi Mugira ibn Shu'ba, mutane suka mata tasbihi, shi ma ya musu tasbihi. An gane? Bayan ƙarasa sallar ya musu sujada guda biyu, ita ce tarabkanuwa, ya ce haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Shi ma Mugira bin Shu'ba. To shi ma a wannan gurin sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah raka'a biyu kuma sai ya miƙe. To kuma sai mutane suka miƙe tare da shi. Shi ake kira liman ɗin. An gane me nake nufi? In ya aikata wani aiki a sallah sai a bi shi, sai dai in an tabbatar kuskure ne to kuma ba za a bi shi ba. Ina fata an fahimta. Kamar da malamai suka ce, idan ka tabbatar limamin ka ya tafi raka'a ta biyar, kai kuma ka tabbatar raka'a ta biyar ya tafi, to baya halatta ka bi shi ko da ya maka ishara. Sai dai in an samu matsala ta ilga'i ta raka'a. An gane me nake nufi? Domin za a iya ilga'i na raka'a a sallah. Misali, sallar da ba a yi mata sujada ba, ko kuma ba a karanta Fatiha a cikinta ba raka'ar, to kuma sai daga baya baya an ƙullata aka gano an yi wannan kuskuren, to shi kuma liman zai jefar da raka'ar, kamar inda malaman Malikiya suka tafi akai, sai ya kawo wata. Wannan ta zama kenan an cire ta, kenan ba za ta shiga cikin lissafi ba. Duk da bayan an idar da sallah wasu malamai suka ce za a yi sujada ba'adiyya, wasu suka ci wannan baya cikin mawazi da manzon Allah ya nuna za a yi sujada ba'adiyya. Dan na faɗa muku ita sujudu wanda manzon Allah sama ya mun karanto muku hadisan gaba ɗaya, gurare ne guda nawa? Hudu ko biyar ko shida. Idan muka gwama wasu hadisan kenan guda biyu za su zama sun samu mana guri huɗu, wanda shine abin da aka rawato a cikin sunna manzon Allah ya sujada ba'adiyya ko kuma qabaliya a cikin su. An gane? In kuma muna buɗe hadisan muna kallon wasu daban-daban da to shi zai ba mu guda shida ko ya ba mu guda nawa? Biyar. Wannan shine abin da ya inganta. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Kamar shi Ibn Hazm cikin Muhalla yana kallon idan ba wa'annan mawadi din ba, to ba inda zaka sujada kuma a cikin sallah sai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu yayi din, dan babu wanda bai gwada mana ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Amma in ji shi ba. An gane? To yake cewa faqaman nasu ma'ahu, mutane suka miƙe tare da shi. Falan ma qada salatahu, da ya idar da sallarsa, wa nazarna taslimahu, muka jira sallamewarsa daga sallah, kabbara kawai sai ya kabbara, summa sajada sajadataini, sai ya sujada guda biyu, wa huwa jalisun, yana zaune, qabala taslim, kafin ya sallama. Bayan ya wa'annan, summa sallama, kan nan sai ya sallame.
Idan kuka duba magana ta Abdullahi bin Buhaina, yana cewa falamma qada salatahu, da ya idar da me sallarsa. To kaga daga nan gurin sai yan Abu Hanifa da kuma wasu ba'adar sahaba suke kallon sallah tana karewa ne kafin a yi sallama. Ina fata an fahimta. Suna kallon sallah tana karewa kafin a yi sallama. Akwai hadisi na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu wanda yan Aba Hanifa su ma suke dogaro a kansa, inda ya karantar da tahiya kamar yadda manzon Allah ya yi, sai yake cewa sallallahu alaihi yake cewa idza faragta min hadha faqad qadaita salatak. Idan har ka gama wannan to ka idar da sallarka. An gane? In ka idar da wannan to ka idar da sallah. To sai suke kallon cewa daga lokacin da kai tahiya shikenan sallarka ta ƙare. Ina fata an fahimta. Ga kuma hadisi na Abdullahi bin Abbasin wanda Imam Muslim ya rawaito, da manzala yake ce shi Ibn Abbas yake cewa kunna la na'rifu in qada salatu rasulullah illa bit takbir, ba mu gane manzala ya idar da sallah sai da kabbarori. Yace yarfa'u biha sautahu, yana daga sautinsa da su. Wa'annan takbirat din shi ke nuna me wato an idar da me sallah kenan. Suna gane idar da sallar manzala ba da sallama ba kenan, in ji wasu malama a irin kallon da suka yi wannan. Amma dai ya tabbata a cikin hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito, Imam Muslim shi ma fito da shi cikin abun nan, Imam Shafi'i ya rawaito hadisin cikin littafin sa Al-Ummu. An gane? Wanda a ciki manzala ke cewa ita miftahu salata at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Kenan ita sallah ana shigar ta da me? Da kabbara, kan ana fita da kuma sallama. Kenan duk lokacin da dan adam bai sallama ba to lallai ba za mu ce da shi baya bai fita daga cikin sallah ba kenan, sai ka yi sallama kake fita. An gane me nake nufi? To wannan dai shine abin da ya zo mana karara, kuma mun samu manzala kuma yana yin sallama kafin ya aikata wani fi'ili a cikin sallarsa. To amma a nan gure yake cewa lokacin da manzon Allah sallama ya idar da sallarsa sai muka jira ko zai sallame, kabbara kawai sai ya kabbara. An gane me nake nufi? Sun masajada sajataini, sai ya sujada guda biyu, huwa jalisun qabla taslim, yana zaune kafin ya sallama, sun sallama kan da ya sallame. Kada kuma ta irin wannan abin ya faru ga Mughiratu bin Shu'ba, shi kuma ya yi sujada ba'adar me assalam ne, kamar da muka kawo muku wancan ruwayar. Haka ne, Mughiratu bin Shu'ba shi ma ya tashi a rako'i guda biyu sai ya sujada ba'adar me assalami, kuma ya ce haka na ga manzon Allah ya aikata. To shi kuma wannan mafiya akasarin ruwayoyin irin wannan matsala ana yin sujada ne mai qabala salami, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Amma yanzu abubuwa guda biyu ne aka rasa, shine an rasa tahiya, kan nan kuma an rasa zaman mai tahiya. To kuma kenan ya nuna ba wajibai ba ne kenan, ko kuma ba wai rukuni ba ne cikin sallah. Domin duk abin da yake cikin rukuni sallah in aka rasa shi kenan sai an dawo an aikata. Wannan fa irin tunanin wasu malaman kenan. An gane me nake nufi? To wasu suka ce a duk abin da yake farilla ne a sallah, ko ta hanyar rafkanuwa ko ta hanyar gangan, in an rasa shi to sai an dawo an yi shi kafin sallah ta tabbata. Amma kuma duk abin da za a rasa shi kuma ba za a dawo a yi shi ba, to suna kallon baya cikin abubuwan da suke farilla a cikin me sallah, wallahu a'lam. Bari mu ci gaba, domin akwai hadisin kuma irin wannan. Wa haddathani an Maluku an Yahya ibn Sa'id, shine al-Ansari. Shi ma Yahya ibn Sa'id al-Ansari shi ma tabi'i ne, amma ƙarami a cikin tabi'i kamar su Imam Zuhuri, yana da ruwa daga wajen Anas ibn Malik shi ba. An gane me nake nufi? To shi ma tabi'i ne. An Abdurrahman ibn Hurmuz, shine wa muke kira suna A'raj kenan. An gane, wanda muka yi bayanin sa ya rasu a shekara ta 117 bayan hijira a garin Iskandariya ta Misra, wanda shi ma tabi'i ne babba. Shi kuma an Abdullahi ibn Buhaina, wancan dai da muka ambata, annahu qala, wanda sahabin manzon Allah ne, yana cewa sallala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zuhura. Kaga a nan sai aka fito da abin karara. Shi ma wannan ruwa da Musulmi ya rawaito ta. An gane, ya ce manzon ya mana sallar azahar, amma a can gurin sai ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun wato manzon Allah sallallahu ya mana wata sallah raka'a biyu. An gane? To da sallah ce da aka yi ta azahar, don wannan ruwa ta fito da abin karara. Fa qama fil isnataini, manzala sai ya miƙe a raka'a guda biyu, wa lam yajlis fihi ma, bai yi zaman tsakiya ba kenan. Domin bayan sallah raka'a biyu ya kamata a zauna.
Raka'a biyu, amma to shi kuma sallallahu alaihi wasallam bai zauna ba. Falamma qada salatahu, shi ma ce lokacin da ya idar da sallarsa, sajada sajataini, sai ya sujada guda biyu, summa sallama ba'da zalika, shi ma bayan haka sai ya sallame. To shi sa idan kuna sallah, ina fata an fahimta, idan kuna sallah sai ya zama cewar wato liman ya tashi daga raka'a guda biyu, an gane, inda ya miƙe to mamu za su bi shi. Manzon nashi ya miƙe, sahabbai suka mata tasbihi, sai ya musu ishara da hannu cewa su biyo shi, sai suka biyo shi. To kuma ya nuna ashe ishara ba magana ba ce. An gane, ita ishara ba ta rusa sallah kwata-kwata, domin ishara ba magana ba ce, amma duk da ana fahimtar abin da aka ce. Kada ku manta da hadisi na Mu'awiya ibn Hakam da manzala yake cewa inda hadhihi sala la yuslihu fiha shay'un min kalamin mi annas. Ita magana sallan nan ba wani abu na maganar mutane da yake inganta a ciki. To amma idan ishara ce babu laifi. To kun ga manzala sallama a nan gurin me yayi? Ashara, yayi ishara ne da hannunsa sallallahu alaihi wasallama. Ba nan kaɗai ba ne muka samu manzala ya ishara da hannunsa ba, yana yin ishara lokacin da manzala sama aka tada sallah, an yi kabbara Allahu akbar. A wata ruwayar shi ma manzon Allah ya kabbarta. Bayan sun yi kabbara sai ya tuna akwai janaba a jikinsa, sai ya musu ishara a nimkusu, ko kuma ya musu ishara an makanakum, ku tsaya inda kuke. Manzon Allah ya fita sallallahu alaihi wasallama, ya je ya yi wanka, ya dawo suna tsaye, ya zo ya kabbarta sallah, kuma aka ci gaba da sallah. Na kawo mana wannan cikin bayanai na inda mamu zai riga liman mai kabbara ta harama kuma sallar ta yi. Na kawo wannan a cikin wannan tsarin, ina fata an fahimta. To kaga a nan manzon Allah ya musu mai ishara. Mun samu Aisha radiyallahu anha, wata mata ta zo ta samu Aisha tana sallah kamar da yake cikin ruwayar Bukhari. Kaga ai ana sallar kusufi ne, take mata magana kuma ta ce, ah, me ya faru? Ta ce ayatan, sai ta nuna mata sama haka, ta nuna sama, sai ta ɗaga ta ce aya, sai ta girgiza kai an na'am, amma tana cikin sallah, duk da sallah ce ta nafila. Ya nuna ita ishara ba ta rusa mai sallah. Babu laifi kada sallah ga mutum zai shigo wani waje kuma zai zama masa illa, ka yi masa da hannun haka. An gane me nake nufi? Kul ko yana ƙoƙarin ya buɗe wani guri ya ganka, ka gan shi, ka san in ya buɗe gurin akwai wani kare wanda bai da mutunci, ko kuma akwai maciji. Ko ya haƙuri na ce kare bai da mutunci, ka san kun gane abin da nake nufi dai ko? Akwai wani malami ya littafi ya kira shi Tabdilul Killabi ala Kathirin Mimman Labisa Siyab. Ku duba littafin, yana da kyau. Fifikon karnuka akan mafiya yawan waɗanda suke sa tufafi, inda zaka tarar inda kare ya fi mutum da dama. An gane me nake nufi? Ba fa kowane irin mutum ba, an gane, amma akwai inda zaka zo ka tarar kare ya fi mutum. Ya yi littafi sukutun da guda, an gane, wanda in mutum ya duba littafin zai ba shi sha'awa a ciki. To kuma kaga sai ka tarar in ya buɗe gurin karen zai cije shi. Babu laifi kai masa ishara da me? Da hannu cewar domin mutumin ya kauce, ko kuma akwai maciji, ko akwai abin da zai cutu, ko akwai abin da aka jingina a gurin wanda yana buɗewa kuma gurin zai mai abin zai zube akan rashin sani. Babu laifi kamar ishara an ka gani. Shi sallah ba haramun ba ne yin ishara a cikin me? Sallah. Shi yasa manzon Allah ya ishara haka ya ce me? A biyo shi, kuma sai aka biyo. Da haka gaba ɗaya sai suka miƙe. To abin da wasu malamai suke ganin cewa sallallahu alaihi wasallama ya riga ya miƙe ne, shi yasa suka ce idan mutum ya miƙe a cikin sallarsa daga raka'a guda biyu har ya baro ƙasa, to baya halarta ya koma. Amma idan ya koma, Imamu Maliku na ganin sallarsa tana nan bata rushe ba, domin ya koma zuwa ga asalin sallah. Ku gane me nake nufi? Amma wasu malamai suna kallon kuma idan ya koma sallarsa ta rushe. In muka zo babi na sharhi za mu zo mu bayani akan wannan. An fahimta? Ana tare da ni? Yawwa. Sallan da zuwa zura faqama fi ithnataini, ya miƙe a raka'a guda biyu, walan yajlis fihi ma, bai zauna a ciki ba. Falamma qada salatahu sajada sajadataini, da ya idar da sallarsa shi ma kamar da aka faɗa a can, sai ya sujada guda biyu, summa sallama ba'da zalika, kan nan ya sallame bayan haka. Kaga annan da duk sujada ya mai qabaliya, ba sujada ba adiya ba, kamar yanda wa Mugirat ibn Shu'ba shi kuma ya zo a ruwayarsa, wanda ita ma ta inganta cewar Mugirat ibn Shu'ba a irin wannan yanayin sujada ya mai Ba'adiyya, kuma ya ce haka ya ga manzon Allah ya aikata. Ƙala Maluku, Imam Malik yake cewa fi man saha fi salatihi, game da mutumin da ya rafkanuwa cikin sallarsa, faqama ba'da itmamihil arba'a, sai ya miƙe bayan ya cika raka'a guda nawa? Hudu kenan, a zahar ce ko la'asar ko kuma me isha'i, wa'annan su ne rakoyi huɗu. To kuma ya cika hudun kuma sai ya miƙe ba akan shakku ba. Idan yana shakku ne, mun karanta hadisi a baya, zai yi bina'i ne alal me yaqin, ko kuma falyata harra sawab, kamar inda ya tabbata a cikin ruwan da suka shuɗe a baya. To amma wannan kawai ya cika ta ne cap, kuma sai ya miƙe, maybe cikin rafkanuwa kawai da ya miƙe, faƙara'a, sai ya yi karatun ƙur'ani kenan, har ya karanta Fatiha wala Allah da sura, sun maraka'a, kan nan ya ruku'u, falan ma rafa'a ra'asahu, da ya ɗago kansa daga min ruku'i, daga ruku'unsa, zakara annahu qad kana atamma, sai ya tuna ashe fa ya cika sallarsa ta biyar ya kawo. Me zai yi a wannan lokacin? Yace annahu yarji'u, kawai zai koma ne, fa yajlisu, yayi zamansa, wala yasjudu, ba zai yi sujjada wa'annan rako'in da ya raka'ar da ya ƙara ba. Bari in fito muku da abin a fili. Mutum ne ya salla raka'a huɗu, sai ya miƙe a raka'a ta nawa? Ta biyar. Har ya yi karatun ƙur'ani, ya yi Fatiha, ya tafi ya yi mai ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, yana niyyar tafiya mai, sai ya gano ashe fa raka'a nawa? Biyar ya yi ke nema ya ƙara. Sai ce to ba zai tafi wannan sujjada ba, nan take zai yanke ta. Ana fahimta? Nan take zai me? Zai yanke ta. Shine maza maza zai yanke ta, sai ya koma ya zauna. Wala ya ba zai yi sujjadar ta ba, ba zai ce tunda na ɗauko raka'a ɗaya har na yi ruku'u, na ɗaga daga ruku'u ba, ya kamata in cika mata sujjada, ba zai haka ba. Walau sajada ko ihdar sajadataini, da a ce ma zai yi sujjada ɗaya daga cikin sujjada guda biyu, sai da ya sujjada na farko ya ɗago ya ce Allahumma gafirli warhamni wa afini wa afu anni warzuquni wajburni. Kun sai warzuquni din na san kowa ya santa, ba sai abin nan ba ko? To walau sajada, da zai yi sujada ihdar sajadataini, ɗaya daga cikin sujjadar, lam ara an yazudal ukhra, in ji Maluka ce ba na ganin ya dace ya ɗaya. Maybe ya ɗago daga sujada sai ya tuna subhanallahi, ashe me sallah ta fata cika, na kawo ta biyar ne. To a wannan gurin zai yanke ne. Summa idza qada salatuhu, kan nan in ya idar da sallarsa kenan, ya zauna ya yi tahiya, an gane yawwa, falyasjud sajdataini, to sai ya yi sujjada guda biyu, wa huwa jalisin, yana zaune, amma ba'da taslim, bayan ya yi sallama, akan ka'ida ta Imam Malik cewa in dai kai ƙari a cikin sallarka, sujjada mai za ka yi? Ba'adiyya. Ina fata an fahimta. To shi sa shi kuma wasu malaman suke kallo, ko da ka yi taharri na asawab, maybe ka yi raka'a huɗu ne a sallah, sai kake tunanin uku kai ko me huɗu, sai kuma ka miƙe don ka kawo ɗaya da zai zama ka targiman mai lishaɗan. Kana cikin wannan sallar sai ka gano ashe fa ka riga ka yi mai hudun ka cir, sai suka ce qata'a halan, nan take za ka yanke wannan sallar, sai ka koma ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama. A wurin wasu malamai za ka yi sujada ba'adiyya, wasu kuma suka ci babu komai a kanka. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Na wuce lokacin abin nan, amma muna da minti kusan 5 ko wanda za mu ɗan ansa tambayoyi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Mun kawo ƙarshen wannan, za mu tashi a babi na ƙarshe dan kada mu ci gaba da bayani da muka ɗauko nan insha Allah. Kada ku manta mun yi ƙoƙari mu haɗa hadisan ne na babu kafin mu zo mu sharhi a kansa gaba ɗaya. An gane? Allah mana jagoranci. In akwai tambaya ɗaya biyu a yi, in babu kuma shikenan sai mu addu'a. Wa alaikum assalam. Amin.
Malam, tambaya na a cikin karatun da ka yi bayani, idan mutum ya zamana sallar ka ta cika, ka zo ka yi raka'a wani ka tabbatar da sallah ta cika, so ba za ka iya baka damar ka tashi, ma'ana mamu sallah ta cika kuma liman sai ya miƙe, kai kana cikin mamu, ka tabbatar da wannan sallar, wannan raka'a da liman zai kawo ƙari ce, to ba za ka bi shi ba. So ba za ka iya sani ba yayin za ta iya yiwuwa kuma shi liman wannan raka'a da zai ƙaro
Shi yasa ai bakin bin shi za ka yi ba, za ka yi masa tasbihi ne. Idan kai masa tasbihi, shi ma ya nuna maka me ka biyo shi, sai ka biyo shi. Yanzu kana bin umarninsa ne. Maybe bayan kun idar kuma zai gaya maka me yasa hakan ya faru. An gane me nake nufi? Ba ana nufin kawai za ka zo na kai zaman ka bane, a'a, za ka sanar da shi ne. In ka ga ya miƙa ce subhanallahi, sai ka ga ya maka haka, kenan ya san da abin da yake yi, to sai ka bi shi. Wallahu a'lam. Mala, eh, ansa ya fito? Na'am, yayi.
Malam, sai tambaya na akan yanayin kamar mutum yana yi wa wani arne haka ya kyautata masa.
Wani arne ko wani waye?
Ya wa arne kyakkyawa.
Waye arne?
Wanda ba musulmi ba.
To.
So malam, sai yana ta masa addu'a, yana ce mai kuma yana addu'a yana "In the name of Jesus." To malam, shi yana halatta gare shi in yana mai addu'a ɗin, sakamakon abin da ya masa, ya riƙa cewa amin?
Wato na farko dai zan ma gyara, ka san muna garin Abuja ne, kuma muna cakuɗe da wa'anda yake ba musulmi ba, kuma suna kyamatar wannan sunan na me, na arni. To kuma an ce udu ila sabila rabbika bil hikmati me wal mau'izatil hasana, tunda suna kyamata a dina faɗa musu wannan suna, faɗa masa ɗan suna. Allah na cewa ma qul ya ahlal kitabi, tunda su kiristoci ne a musu a faɗa musu kiristoci ne su. Haka Qur'ani yayi adiresin ɗinsu, duk da ba wai an ce da kai ba su kafirta ba, to amma a kira su da wannan sunan na ahlul kitabi, tunda suna jin daɗi, kuma zai taimaka wajen yi musu ne wa'azi da kuma jansa a jika, insha Allah. Wannan shine ɗan gyaran da zan yi, kada a yi amfani da wannan sunan na anni. Na biyu, idan mutum ya maka addu'a, duk wata addu'a da mutum zai ma da sunan wani ba da sunan Allah ba, ba za ka ce da shi amin ba. Kowace irin addu'a ce. Da haka duk wanda zai ma addu'a ya ma shi da sunan wa? Allah, domin shi Allah shi kaɗai ake roƙo. Di ma addu'a da sunan iyayenka ko da sunan wani mutum ko ma waye shi, to ba a yin addu'a da sunan wani, ana yin addu'a da sunan Allah ne. Da haka in yana yi sai ka kura masa ido, in ya gama sai ka ce da shi to shi kenan, sai an jima. Mun gane wannan kenan, wallahu a'lam. Dan shi kan shi ma a addinin nashi wannan bid'a ce, shi ma bai san, kawai kirkira ta yi, shi ma bai san yadda aka, a ina aka taba ci da shi haka ake addu'a, ai babu. Amma kana so ka faɗa maka, gaya masa ka ce kaf inda ake yin addu'o'i, ya faɗa mana inda shi wato Annabi Isan ya addu'a ya ce da sunansa. Allah ya ansa. A'a, shikenan. Malam Zaharaddin, kana da wani bayani? Babu? Okay. Na malam. Na.
Amfani da sunan iyaye. To wataƙila akwai wani kamar ya ɗauki wani wanda ko maraya ko wani abu haka, yana so ya haɗa da 'ya'yansa. To kuma baya so ya zama na sunan yayi daban-daban dan kada ya ji ko ba daɗi ko wani abu. Sai yake amfani kawai yadda 'ya'yansa suke ansa sunan wannan ɗin ma ya haɗa ko a makaranta ko waye kawai ya sa sunansa yadda yake
Gaskiya wannan baya dacewa. Ya masa da hikima ake ce fa illan ta'lamu aba'ahu fa ikhwanukum fi dini me wa mawalikum. Wato shari'a in ta hana abu kawai ta hana, kuma in ta hana abu aka yi abin biyayya za a ji daɗi. An gane? Duk yadda ka sa masa sunan wanda dai sai ya gano ɗin ba mahaifinsa ba. Kuma in ya tashi ganowa to zai gano lokacin da kuma abin zai fi masa ciwo, domin dole wata ran sai an masa wannan goron, shi ba ɗan gidan ba ne. To da haka tun farko ya san ga matsayinsa, shi maraya ne, ga wane shi ne babansa, shi kenan. Ina fata an fahimta. Wato shi addini kawai duk abin da ga addini ya tsara alheri ne gare mu. Kawai ga wane shi ne, ga ɗan wane shi ne baban wane, shi kenan. Kai ɗan abin nan ne. In kuma tsinto shi aka yi, wani tsinto shi aka yi, shi kenan. Yana da iyaye amma dai an rasa su, ba a san inda suke ba. Tunda duk wanda ya dan ka ga wai an tsinci yaro jariri, wai ka zo ka ci wai dan shegiya ne, to kai ma ka zama dan me? Yawwa, dan sai an ba bulala a shari'a, dan sai ka nuna inda aka yi zina tsakanin me uwarsa da ubansa aka haife shi, sai ka nuna wallahi.
Da haka daga lokacin da aka tsinci yaro a ƙasa, an tabbatar dai ba a haihuwa sai da uba. Na biyu, ba a haihuwa sai da me? Uwa, tunda ba Annabi Isa ba ne. An gane me nake nufi? To tunda ko haka ne, kuma mafi dacewa shine in dai ka ga da uba da uwa, in ka ga ɗa, to aure ne ya samar da shi. Ta haka kawai duk ɗan da aka tsinta a shari'a, wannan ɗan yana da wani iyaye, amma ba a san su ba. Ina fata an fahimta, ba a san su ba, ko yaron an sace shi ne aka yar, don za ta iya faruwa. Wani ne ya sace shi yake gudu, sai ya ga abin nan sai ya aji. Iyayen suna ta kuka har sun gaji, ba su ga inda yake ba. Ina fata an fahimta. Ko kuma talauci ne ya musu innana, an gane, da ƙyar ma suke ci da kansu. Uban ya gudu saboda talauci, ita ma uwa tana shirin gudu. To kuma sai ga ɗaya ya samu, sai suka ajiye, suka nemi wanda suna ta kallo su ga wanda zai ɗauki nauyin ɗan don ya samu sauƙi mai a rayuwarsa. Ba maki wannan suka to duk wayannan abubuwa, lola isa mi utumuhu zannal mu'minuna bi anfusihim me khairan. Wannan tunanin da zaton alheri din wajibi ne a kanka. Amma daga lokacin da ka zo ka ce wai dan shege ne, to wallahi sai ka nuna inda aka yi mai wannan zinan, sai ka faɗi waye ubansa, waye uwarsa, ka ma san su kenan, kuma ka san an yi zina, to sai ka nuna. In ka kasa, 80. Kuma in aka ma 80, wala taqbalu lahu shahadatan me har abada ba za a karɓi shaidar mutum. Yanzu ka zan mutumin banza kenan. In aka ce ba za a karɓi shaidar ka ba kenan, a shari'a abin da aka ɗauke ka kai waye? Mutumin banza ne. To da aka sai mutane su yi, babu laifi, sai a sanya masa suna guda biyu yayi, a sa masa Harisu kuma a sa masa Hammamu shi kadai, sai a kira shi guda biyun yayi. Amma kada a jingina shi gawa ga wanda bai haife shi ba. In umma'atuhum illa la'imi waladnahum, ba ka kafe shi ba, kada ka zo ka ɗauko wannan abin ka ɗaura a kanka. Ansa ta fito ko? Abin naku da gaske ne fa yau, kuma lokaci ya yi.
Kamar mata da suke amfani da sunayen mazaje su kuma menene
Idan wato ni abin da na sani shine a abokance, ban yi karatun boko sosai ba, amma abin da na sani shine abokance mace tana amfani da sunan mijinta ne in ta sa Mrs. Haka ne malamai? Ban yi boko ba, amma dai waɗanda suka yi boko sun san da wannan. Idan ta sa Mrs, to za ta sa sunan mijinta mai a gaba. To abin da take nufi shine in ka je da kai Mrs Tsaiba Tsaibu, me ake nufi da Tsaibu? Matar Tsaibu kenan. An gane? Amma aka sa Miss Tsaiba Tsaibu, waye Tsaibu? Ubanta ne. Wallahu a'alam. Haka ina ganin babu laifi a zo a ce wane mijin wane ko wance matar me, kamar yadda ake yin adiresin ɗin Aisha radiyallahu anha a ce zaujin Nabi sallallahu, matar manzan Allah. An gane? Wallahu a'alam. Wai
A yanayin da ba a sa Mrs ɗin ba fa?
Eh?
A yanayin da ba a sa Mrs ɗin ba.
Eh, amma dai ko da ba a sa Mrs ba, ta san ita me ma'arufi ne, domin ba za ta rubuta sunanta ba officially sai ta sa me Mrs ɗin. Eh, in kuma ta sa married, ana abinda aka ku gane a ƙa'ida ta Baturi, idan kina da aure, to fa duk surname ɗinki yana nufin waye? Mijinki ne. Idan kuma surname ɗin ke zama babanki ne, waye baban na kenan? Ba to kuma ga Mrs ko kuma ga marriage, kin kaga ai an wani abu. Ku gane, ni dai idan aka yi shi daidai ba laifi. An gane? Tunda shi ake nufi, kada mu rinka juya me abubuwa akan yadda ba haka suke ba. Gaskiya ku yi haƙuri don Allah, lokaci ya yi.
Akwai lokacin da kamar idan ka yi adopting, so in ya kasance yaron minor, shekarun shi bai kai na tafiya ba, wajen tafiya, a sorry, shekarun shi bai kai zama adult ba. In kuka zo tafiya, idan kai ba mahaifinsa ba, ba lallai ka sami 'yancin iya tafiya da shi ba. Passport ɗin ku dole sai ya yi hali. Eh, in ba ka sai ka nemo takardu da sauransu da sauransu. To a irin wannan
Ok, ana nemo takardu din.
Ba lallai a samu ba.
A amma ana nemo takardu.
Eh, amma ba lallai a samu.
Shi ne kalmar, ana nemo takardu ko ba a yi?
Na ka sato shi.
Na trafficking ɗin nan.
Ok, na gane. Amma in aka nemo takardun da suka tabbatar ba trafficking ɗinsa kai ba. Ku yi haƙuri, ni fa abin da ke so shine ban damu da process ɗin ba. As long as in aka nemi takardun nan ana mi ana samu, ana yi. Akwai takardun da za ka iya yi tabbatar da haka a doka. A'a, ba akwai kenan. Akwai? To, baya halatta sai an yi haka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa.